Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 20. Washegari da sassafe ya sha kwalliya cikin manyan kaya, ya yi kyau sosai, sai ƙamshi yake yi. Ina jin shi yana wasa da Abba a falon Yaya Buhari. Ina gwaggonka?
Tana ɗaki, ya amsa mishi. To yi maza ka ce mata na zo, ta fito ta shirya min abin karyawa. A zuciyata na ce tabɗi, Amiru yana zaton yanzu ma kamar da ne, bai san an hana ni shiga kicin ba. Abba ya zo ya gaya min, na ce mishi to. Ya juya ya tafi. Yaya Buhari ya yi ta jiran fitowata in zo in yi wa Amiran abin karyawar, ni kuwa na ƙi. Ina ɗaki abina, ita kuma matar gidan tana kwance. Sau biyu yana ƙwala min kira na fito, ya kalle ni ya ce, ba ki ji Amiru yana buƙatar abin karyawa ba ne? Na ce na ji. Ya ce to ba za ki shirya mishi ba? Na ce a ina zan shirya masa? Ya gane dai in ya matsa min zan iya yin magana a gaban Amirin. Sai ya ce to shi kenan.
Je ki tunda babu inda za ki shirya mishi. Na ce to. Na tashi na tafi. Na bar Amiru yana cewa, rabu da ita kawai Buhari, in ba ta yi haka ba ai ba za a gane amarya ba ce. Yaya Buhari ya ce amarya ko bazawara? Ya ce i, bazawara kafin zuwa na, amma tunda na iso kam ai amarya ce. Don zuwa na in nemi izininka, na in je ko kuma kai da kanka ka ɗaura mana auren yau. Yaya Buhari ya ɗan yi dariya kafin ya ce, yau yau ɗin nan iddar ta ta cika ne? Amiru ya ce kamar haka ta ce mini. Nan da nan aka ƙwala min kira. Na tashi na tafi na tsuguna. Iddarki ta cika ne? Yaya Buhari ne ya tambaye ni. Na ce mishi i, amma ina ganin ban ƙarasa ba, don yau ne al'adar ƙarshe ta zo min. Ya ce ai ta cika kenan, tunda dai ta zo. To tashi ki je. Na tashi na tafi na bar su nan suna maganarsu har 12n rana. Amiru yana gidan. Har 12n kuma ba a fito an ba shi abin karyawa ba. Kunya ta kama Yaya Buhari. Tun yana hira ta jin daɗi har ya kama kame-kamen magana. Amiru ya gaji ya ce, zai tafi ya je ya dawo. Na kuma san yunwa ce ta kore shi. Don na saba jin shi yana cewa shi ba mai jurar yunwa ba ne. Yana fita Yaya Buhari ya ƙwala min kira, na je na same shi. Ran shi ya kai matuƙa wajen ɓaci. Wato ke ko zan tozarta ba za ki yi abin da za ki rufa min asiri ba? Na ɗaga ido na kalle shi da niyyar in ba shi amsa. Sai na ji ba zan iya ba. Nan take kuma na ji hawaye suna zuba a idona shar-shar. Shiru yayi yana kallo na, cikin matsanancin sanyin jiki. Saboda shi da kanshi ya san abubuwan da ya taimaki Raihana suka yi min a zaman da na yi da su masu yawa ne, da kuma nauyi, amma ban taɓa tankawa ba. Na sa hannu na ɗauki gyalena da nufin barin gidan. Abba ya biyo ni. Gwaggo ina za ki? Na ce mishi wurin Inna. Ya ce zan bi ki. Na ce mishi ka yi haƙuri, gaya min dai abin da kake so in kawo maka. Ya ce bin ki nake so in yi. Na ce mishi to je ka ka tambayi mamanka da ta haife ka tukunna. Yaya Buhari yana ji na, na dai san ba zai manta ranar da Anty Raihana ta kai ƙara na wajen shi akan in zan fita da Abba ba na gaya mata, sai kawai ta neme shi ta rasa ba. Ni kuma ya zartar min da hukuncin in dai ina son fita da shi to dole ne in rinƙa gaya mata, ai ita ta haife shi. Na ce mishi to. Ni kuwa tun daga ranar ban sake fita da shi ba. Ina ganin ya shige ɗakinta zai tambayo ta na maza na yi tafiyata. A gidan Inna muna zaune, na gama ba ta labarina da Abba. Ta kalle ni ta girgiza. Ai ɗanki ne, kar ki sake yi masa haka. Na ce, ni jiran shi sai ya tambayo ta izini kafin ya bi ni Inna? Yaya Buhari ne fa ya yi wannan hukuncin. Ai na bar musu 'ya'yansu. Inna shi kanshi Yaya Buharin na fita harkar shi. Daga ranar da na yi aure na bar gidan ba zan sake taka inda yake ba. Zan nuna mishi ni 'yar halak ce. Ɗan halak kuwa Inna ai bai jurar wulaƙanci. Babu abin da bai yi min ba. Kana matar shi ina kallon shi ina matar shi take da zai yi. Inna ta yi murmushi da ya sa ban ƙarasa zancen nawa ba. Na tsaya ina kallon ta na ce, dariya na baki Inna? Ta ce to zan yi dariya mana, tun da yau na ji ki ke da babanki kina cewa ina matar yayan naki take, bayan na sha jin ki kina cewa ya yi sa'ar mata, don komai tana da shi. Na tsaya ina kallon Inna saboda ganin yadda ta maida maganar tawa abin wasa, sai kuma na ga ta rage fara'a tana magana cikin natsuwa. In dai kika bari matar shi ta raba ku to kun ji kunya ku duka biyun, iyakar ku kenan. Ban kuma ji daɗi ba kan irin matakan da kike cewa za ki ɗauka. Ai zumunci dole ne a yi shi da daɗi ko babu daɗi. Shi ɗan halak da kike magana a kan shi juriya da haƙuri ya kamata a san shi da su, musamman a kan zumunci.
Kin kuwa san matsayin zumunci da kike iƙirarin za ki yanke shi da kanki? To wanda duk ya yanke shi Ubangiji yana yanke masa al'amarin shi, shi ma. Sannan ranar alƙiyama akwai mutanen da za su shiga aljanna a dalilin sun sadar da shi a rayuwarsu ta duniya ko kuma su rasa aljannar saboda sun yanke shi. In ban da kin yi wannan maganar kuma a gabana, to da ba zan taɓa yarda ba in aka ce min za ki yi hakan. Don haka daga yau na ban so in ji wani abu ya faru a tsakaninku, to na san ke ce mai laifin. Zama ne na yi ta kuka a gaban Inna saboda ganin duk abin da nake gaya mata Yaya Buhari da matar shi suna yi min wai laifina take gani. Muna cikin haka sai ga Amiru yana sallama. Ana amsawa ya shigo. Har ɗan falon Inna ya shigo. Ya zo ya tsuguna ya gaishe ta sannan ya miƙe yana ce min to zo mana. Na tashi na bi shi ɗakina na ƙuruciya. Ya shiga, don haka nan na bi shi na same shi a zaune. Ni ma na nemi wuri na zauna. Ina kallon shi cikin sauraron abin da zai ce min. In ban da kin ce yau kina al'ada fa da yau aka ɗaura auren nan, ki kuma tare yau. Na yi murmushi saboda mamakin maganar tashi. Cikin murmushin na tambaye shi a ɗaura yau in tare yau? Ya ce eh mana. To me za a tsaya yi da za a ɓata lokaci? Na ce haba Amiru, babu shiri babu komai. Ya maza ya ce kin ga ban son shiririta. Ban son komai, ban son abin da za ki tsaya shiryawa. Ki zo gidana kawai ina da gado a ɗakina da shimfiɗa da komai. In kin zo sai ki faɗi abin da kike so a sa miki a cikin gidan, a saka miki kayan aurenki ma. Kina can zan yi. Kin dai san ba zan ce zan yi in ƙi yi ba ko? Na yi maza na ce ko kaɗan. Ai babba gare ka. Ya ce to yanzu za ki gama al'adar? Na ce a'a. To me ya dame ka da al'adata? Ya ce ta damun mana tunda ba zuwa za mu yi in zuba miki ido ba. Na ce to sai rana ita yau kenan. Ya maza ya ce wannan shi ne ƙarya, kwana 3 zuwa 4 na san kina yi. Kan in ba shi amsa Inna ta ƙwala min kira. Na yi maza na amsa na je na same ta. Dambun zogale ne mai rai da lafiya ta gama shi, ga shi ki kai wa Amiru, sai ki ci naki. Na ce mata a'a, ƙara mana a nan sai mu ci tare. Ta zuba min ido, ni kam na ƙara mana na kuma sa hannu na ɗaukar mana robar kunun aya da ta yi. Na ajiye kwanon gaban shi na ce mishi. Tare na haɗo mana, ko ba ka cin abinci da mata, don kar su ƙwace maka ƙarfi. Ya yi murmushin jin daɗin haɗo manan da na yi. Ya kalle ni ya ce, ai ke matata ce Rahina, daga kanki kuma babu ƙari. Rabon ma dai zan yi mata biyu ne a rayuwata, ya sa wancan karon al'amarin nan bai yiwu ba. Yanzu dai kuma ai shi kenan na huta kenan, ga wacce nake mafarkinta a kusa. Ina ce kuma shi kenan ƙarya ta ƙare, wai bori ya kar boka ko? Kullum na yi mafarkin jin daɗi in na farka sai raina ya ɓaci. To don na same ki na ji daɗi da ke ina bacci ban same ki a zahiri ba, me kenan na yi? Me na mora? Na yi kamar in ce mishi ai ni ma kullum da kai nake mafarkin, Amiru. Sai na yi maza na kama bakina na yi shiru. Ai bari, kwana 7 zan roƙi Halima ta ba mu ba 3 ba. In ma ta ce ba ta yarda ba sai in siya. Na yi maza na ce mishi to a'a ban yarda ba, don ba zuwa za mu yi muna ɓare-ɓaren da ranta zai ɓaci ba. Ai kai ma za ka fi son a samu zaman lafiya a gidan naka. Ya maza ya ce wannan gaskiya ne Rahina, gaskiya ne. Sai da aka kira sallar la'asar sannan ya bar gidan. Na fita da kwanukan na samu Inna. Tana zaune ta kalle ni. Cikin natsuwa ta ce mini, amma ba Amiru kike nufin aura ba ko? Na yi maza na ce mata shi zan aura Inna. Ta ce to kin zauna kenan ba za ki fito ki koma wurin yaran nan ba? Na ce mata zan fito. Ta ce to ai ba zai yiwu ba. Amiru ba zai taɓa sakin ki ba. Ai ana ɗaura miki aure da shi zance ya ƙare. Duk wani abin da za ki yi ba zai sa ya sake ki ba. Kin kuma san auren a hannun shi yake. Balle ya gane dama kin yi auren ne don ki halalta kanki ga mijinki na baya. Ai ba zai taɓa yarda ba. Nan da nan na shiga natsuwa na ce haka ne kuma Inna. To yanzu ya zan yi? Ta ce ai ɗan wani bishi-bishi za ki aura, ko wata ɗaya kika yi sai ki fito abinki. Na ce wata Inna, me zan zauna in yi haka? Ai kwana ɗaya zan yi. Ta galla min harara to da Amirun za a yi haka? Ai ke ma kin san wannan zance ne. Shi Amiru in ban da zancen yaran nan da kuma dukiyarki da kika baro a gidan nan, ai da shi ne mijinki. To amma ba zai yiwu ba. Saboda wannan magana da muka yi da Inna, sai na ƙi jiran Amiru ya dawo ya maida ni gida, don ya ce in bar motata a nan, shi zai dawo ya ɗauke ni. Na karya kwanar unguwarmu sai na gane tayata da ɗaya babu iska a cikinta. Na kamar in ƙarasa gida a haka, sai na ga kai bari dai in tsaya in canza tayar, don kuwa ji da motar nake.
Ban daɗe da soma hawanta ba, banda haka ma ba ni da wata ƙadarar da ta wuce ta a yanzu. Na fito daga cikin motar kenan da nufin in kira wani ya yi min aikin in sallame shi, sai ga Wada ya fito daga shagon shi na shayi, alamar wani wuri zai tafi. Yana ganin halin da nake ciki ya maza ya tako, ko za a taimaka miki ne Hajiya? Na ce mishi to babu laifi. Mun kai shekara 5 da sanin juna, amma yau ne ranar farko da na san na amsa maganar shi, duk kuwa ta kalmar gaisuwa ce, saboda irin yadda na sha kama shi yana bi na da kallo a duk lokacin da na zo wucewa. Nan da nan ya kwance tayar ya ɗauko sifayar da ke ajiye bayan motar yana ɗaurawa. Maganar da muka yi da Inna ta sa na yi tunanin to bari in jawo wannan, in ya faɗa sai a yi da shi, domin shi kam ba zai zamar min matsala ba in na tashi rabuwa da shi. Ga shi kyakkyawan mutum ne ma'abocin tsafta. Ni kam ina tsoron abin da zai haɗa ni da ƙazami, balle wannan da aka ce dole sai ka mallaka wa mutum komai naka. Ya ɗanɗani zumarka, kai ma ka ɗanɗani tashi. Dole ne ka kiyaye wanda za ka iya sakin jiki da shi ku yi hakan. A hankali na ce mishi, a ashe dai ka iya, ka ga nan da nan abu kamar wuya, abin nema ya samu a wurin shi, wai matar falke ta samu ɗan jaki. Don haka nan take sai ya yi murmushin jin maganar tawa ya ce, ni nan da kike gani na Hajiya ai ni tsohon bakanike ne, banda haka kuma ni tsohon direba ne, ga ni kuma tsohon ma'aikacin WAF, ai ruwa ne kawai ya daki babban zakara. Banda haka ai da tuni kina budurwa da da ni aka yi gwagwarmaya, ko in ce ba ta kashi a kanki. Na ce au haka ne? Ya maza ya ce i, ya haɗa har da rantsuwa mai tsanani. Na ce a'a mene ne na wannan rantsuwar? Inda babu ƙasa ai nan ake ƙaryar dambe. Yanzu ba ga shi ka gaya min ba? To ni kuma na ce inda gaske kake yi ka je wurina mana. Ya tsaya yana kallo na cikin kaɗuwa da mamaki. Na wuce shi na je zan shiga motata na ce mishi, in ka wuce yau da gobe baka je ba jibi za ka ji an ɗaura min aure. Ya maza ya ce a kan me zan yi wannan ɓata lokacin? Ai yanzun nan zan tafi na ma fasa zuwa kasuwar. Na ja motata na tafi na bar shi a tsaye. Ranar da dare bayan sallar isha'i sai ga Yaya Buhari yana ƙwala min kira. Na fito na zo gare shi. Na nemi wuri na zauna na ce mishi ga ni. Ya ce yanzu Wada mai shayi da abokan shi suka zo min nan da wata magana. Ban gane mata ba. Shi ne na ce musu su je sai na yi magana da ke tukunna. Amma ba kina nufin auren Wada ne don ki yi auren kisan wuta ba ko? To in kina nufin yin hakan ne ma gara ki canza. Ki auri mutum sosai kawai wanda ya dace da aurenki. In zama ya yi kyau ki yi zamanki. In zama bai yi miki daidai ba shi kenan. Kina iya fitowa in kin ga za ki koma wa tsohon mijinki.
Amma auren Wada a wurinki zubar da mutunci ne, don zai bayyana wa kowa ya san abin da kike nufi da shi Wada ya san ba gaskiya kike so ki ƙulla ba, amma shi bai damu ba, domin ya san ta inda ta faɗi duk sha ne a wurin shi.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.